Idan mutum yana buƙatar matar shi kuma ya zama tana menene, tana jini ko tana cikin yanayin da ba zai yiwu su sadu ba, to ya halatta su yi abin da ake kiransa mubashara, wato rungume-rungume da kuma wasanni, kuma har ya kai ga biyan buƙata. Wannan ya halatta. Duk inda zai taba a jikinta ya samu biyan buƙata, ko inda za ta taba a jikinsa ta samu biyan buƙata, ya halatta. Har ma abin da wasu ke ganin kamar haramun ne, na ji Malam Daurawa, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ainihin wato yi wata magana wacce take dunkulalliya. An tambaye shi ne hukuncin matar da take tsotsan gaban mijinta, ko kuma miji ya tsotsi gaban matar shi ko wani abu makamancin haka. Sai shi Malam Daurawa ya ce akwai abubuwa guda biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta dangane da saduwa da mace. Na farko, Allah ya hana mutum ya sadu da matarsa ta baya, ma'ana ta duburanta. Na biyu, Allah ya haramta mutum ya sadu da matarsa tana me? Tana al'ada. Ya ce to waɗannan su ne abin da na sani haramun ne. Sai ce wasalamu alaikum. Na fata an fahimci magana. To in kuma so kake kai daskin dari'i ne, sai an yi ta ma fashin baki. Yawwa, saboda haka shi ma a nan ya tsaya, ni ma a nan na tsaya. Eh, abu abu.